Bismillahirrahmanirrahim. Hafsa Bodara. Babi na 5. Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya Hafsat, lokaci ya yi da za mu faɗa wa Mama abin da ke faruwa. Wannan bala'i da me ya kama? Haba, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yanzu dai ba wannan ba, bari in fito toilet zan kira ki, idan kuma kina so ki samu tsarabar kason ki to. Allah dai ya kyauta, sai kin fito. Ni ai yanzu na samu lafiya na bar wa Sahabi fitina." Da sauri Hafsa ta shige bayin jin kamar motsin mai gadi zai yo wajen da take. Ai cikakken minti 2 Hafsa ba ta yi a toilet ɗin ba ta saki wata munafukar tusa, wacce ba ta taɓa yin mai ƙararta ba. Kai ka ce bindiga mai jigida ce aka halba. Ga wani irin hamami haɗe da tsami da ya ziyarci hancinta. Kasancewar Idi mai gadi yana kusa da wajen shi ya sa ko da ya ji ƙarar ya yi tunanin bom ne. Don haka ya fito tsakar gidan da gudu yana ihun jama'a a kawo ɗauki bom ya tashi. Babu wanda ya ji shi kasancewar unguwar babu mutane. Hafsa da ke cikin toilet zufa tuni ta jiƙe ta. Ga warin tusar ga tashin hankalin kar a ritsa ta a ciki. Ganin babu wanda zai kawo mishi ɗauki ya sa ya buɗe gate ya fita da gudu. Ai kuwa Hafsat na jin ya fice ita ma ta fito a tamanin ta yi cikin falo. Kasancewar ta bar toilet ɗin a buɗe shi ya sa wari ya dinga fesowa zuwa tsakar gidan. A ɓangaren Sahabi kuwa, ya gama dafa indomi yana ta jiran Hafsa amma shiru. Hakan ya sa ya yanke shawarar dubawa ɗaki ko tana can. Yana shiga tana shigowa ta yi tsamo-tsamo a falo kamar kaza ta sha ruwa. Shi kuwa mai gadi ganin wuta ba ta tashi ba ya sa shi yin shiru ya daina kwakwazon neman ɗauki. To amma idan ba bom ba ne mene ne ya yi wannan ƙarar haka? Sahabi ganin bai ganta ba ya sa ya wuce ɗakin shi, tunda dama ba sai ka dawo falo za ka shiga ɗakin shi ba. Hafsa ta ji lokacin da ya buɗe ɗakin, don haka da ta ji shiru ta yi saurin tashi ta shiga ɗakinta. Turare ta fara bulbulawa kanta mai ƙamshin daɗi, don ita ji take yi kamar tana wari. Tana ƙarasa fesa turaren kawai Sahabi ya shigo da murmushi a fuskar shi. Ya ce, "Baby na, ina kika shige ina ta neman ki, gaskiya ƙamshin nan naki shi ke ƙara rikita ni. Gaskiya baby na ina alfahari da samun ki." Hafsa murmushi ta yi ta ce, "Ni ma ina matuƙar alfahari da samun ka a matsayin abokin rayuwana. Fata na mu kasance tare da kai har a aljanna mijina." Rungume ta Sahabi ya yi sosai yana mai sinsinar ƙamshin jikinta. Daga wannan rungumar daga nan Sahabi ya zarce. Dama a hannu yake, yana jiran ya samu sa'a, shi ya sa da ya samu sa'ar bai sarara mata ba, ya gurje ta son ranshi. Shi ma dai Hafsa ta sha kuka tana ta ba shi haƙuri, amma ya ƙi ƙyale ta. Sai dai ya samu cikakkiyar natsuwa tukun ya rabu da ita, ya koma aikin lallashi. A can gida ɓangaren Aisha kuwa ta yi niyyar tabbas a yau za ta faɗa wa Mama abin da ke damun Hafsa, don gaskiya tana son a samar ma aminiyar tata magani, ko don ta samu farin ciki a rayuwar aurenta. Hakan ya sa da ta shirya ta fito falo ba ta iske kowa ba. Hakan ya sa ta tafi ɗakin Momi domin ta same ta su tattauna kan matsalar. Sai da ta yi nokin aka ba ta izinin shiga tukun ta shiga. Gaisar da Momi ta yi kafin ta nemi wuri ta zauna. Momi tana ɗan gyare-gyare ta ɗago kai ta ce, "Aisha, akwai matsala ne na ga kin zauna?" Numfasawa ta yi ta ce, "Momi, gaskiya akwai matsala babba ma kuwa." Kayan hannunta ta ajiye ta nemi waje ta zauna ta ce, "Ban gane akwai matsala ba, mene ne ke faruwa?" "Momi, kafin na faɗa maki don Allah ki gafarce mu, yanzu ma wallahi na gaji da ganin Hafsa cikin halin ne, shi ya sa na yanke shawarar bari in faɗa miki ko za a samu mafita." "Ke ni kin ɗaure mana kai, ki sanar da ni mene ne yake faruwa haka da kike ta mana kwane-kwane." Sai da Aisha ta sunkuyar da kai ta ce, "Momi, dama Hafsa ce take fama da wata matsala ta tusa wacce ta daɗe da ita, ga ta da shegen wari. Don ita ce lokacin da aka yi bikin nan ta dinga warin nan, da zarar ta yi ta shi ne kuke jin gidan ya gume da wari. Tun kafin abin ya kawo yanzu na ce ta faɗa maki ko da maganin da za a yi, amma ta ce ba ta iyawa, kuma ta hana in faɗa maki. Sai yanzu da na ga an yi auren ma amma har yanzu ba ta daina ba ya sa na ce bari in faɗa miki ko da taimakon da za a yi mata." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni jikar mutum huɗu. Amma Aisha kun yi wauta da kuka ɓoye wannan abin. Ba kowane abu ba ne ake ɓoyewa ai. Yanzu ina amfanin wannan abu, gaskiya kun yi ƙuruciya, ba ku kyauta ba. Momi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Hafsa banda haƙuri babu abin da take ba ta. Ƙarshe Momi ta ce, idan babansu ya dawo za ta yi mishi magana, amma ba za su yi ma Hafsat maganar ba, har sai idan ita ce ta ji wahala ta faɗa da kanta.
Kuma ta ce Aisha kada ta kuskura ta faɗa mata sun san halin da take ciki. Insha Allah Momi, ba zan faɗa mata ba. Shikenan, tashi ki je. Aisha miƙewa ta ta fice daga ɗakin, domin gidan su Hafsa take son zuwa. Sai dai tana fitowa ta yi turus domin ganin fuskar wacce bata yi tsammani ba. Da gudu ta je wajenta tana faɗin, "Iya Lantai, dama da rabon mu sake ganawa." Iya Lantai ita ma dariya ta yi ta ce, "Ga shi ko yau Allah ya sake haɗa mu." Iya Lantai, wallahi ba mu ji daɗin tafiyar ki ba. Har ita Hafsat da ta miki cin mutuncin wallahi sai da ta ji babu daɗi. Muna ta neman ki mu baki haƙuri amma Allah bai haɗa mu ba sai yanzu. Ikon Allah kenan, cewar Iya Lantai. Na cika ki da surutu, bari in kawo miki ruwa da abinci. Dama wani wuri zan je, sai ki raka ni don Allah. Amma bari in kira Momi ku gaisa tukun. Hayewa sama Aisha ta yi ta je ta kira Momi. Ai kuwa tare suka taho, duk da tana cikin tsananin tashin hankalin abin da Aisha ta faɗa mata akan Hafsa. Amma hakan bai hana ta sakin murmushi ba ta ƙaraso wajen Iya Lantai. Cikin girmamawa Momi ta gaishe da Iya Lantai, kamar yadda suka saba da tana gidan. Sosai suka yi kewarta domin Iya Lantai mace ce mai kirki da mutunci, ba ta da hayaniya ko kaɗan. Komai tana yin shi ne akan tsari. Amma rana ɗaya saboda ƙaunar Hafsa ya rufe musu ido suka fatattaki matar nan akan dafa indomi wacce Iya Lantai ɗin ta dafa ta zuba tarugu ya yi yawa, shi ne Hafsa ta balbale ta da bala'i tana zaginta. Ƙarshe ta ce ko dai a kore ta ko kuma ita ta bar musu gidan. Su kuma soyayyar ɗiyar ya rufe musu ido, suka aikata abin da ta buƙata. Tun daga wannan lokacin ba su ƙara neman wasu masu aiki ba, don Iya Lantai ta shiga jikinsu sosai, kawai gudun ɓacin ran Hafsa ya hana su nemo ta. Momi sai da Iya Lantai ta ci abinci ta ƙoshi kafin ta ce, "Don Allah Iya Lantai ki yi haƙuri da abubuwan da suka faru. Wallahi daga baya da na sani duk ya zo mana, daga ni har Alhaji. Har ita kanta yarinyar ta yi nadama ƙwarai. Don Allah ki yi haƙuri. Kuskure ne na ɗan adam amma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Murmushi Iya Lantai ta yi ta ce, "Babu damuwa, ai komai ya wuce tun da ga shi ni da kaina na zo inda kuke." Haka ne, to Allah ya yafe mana baki ɗaya, amin, duk suka amsa. Aisha ta ce, "Don Allah Momi, za mu je da Iya Lantai anguwa, ba za mu daɗe ba." To sarkin yawo, yanzu fi sabilillahi ko hutawa ba za ki bari ta yi ba za ki tafi da ita wani yawo. Iya Lantai ce ta ce, "A'a, ƙyale ta. Ai kin san ko dama can Aisha ta wajena ce, muna ɗasawa sosai da ita. Don haka babu wani damuwa, tashi mu je." Cike da murna Aisha suka fita suna yi wa Momi sai sun dawo. Aisha ke driving, Iya Lantai na kusa da ita suna ta fira gwanin ban sha'awa. Ɓangaren Hafsa kuwa babu abin da take tunani banda ta samu damar da za ta shige toilet. A lokacin da take tunanin za ta yi tusa, wato ƙarfe 3, ga Sahabi ya kasa ya tsare ya hana ta motsa ko nan da can, yana nannaƙe da ita. Ya ce komi yau tare za su yi shi, babu abin da zai bari ta yi ita kaɗai. Hafsa ganin babu sarki sai Allah ya sa ta saka a zuciyarta cewar lallai yau ƙaryarta ta ƙare, matuƙar Sahabi ya shaƙi wannan tusar. Cikin dabara ta ce, "To yanzu tashi mu je mu yi wanka sai mu koma falo mu fara ayyukan gidan ko?" Ya ce to. Shi ya fara tashi ya ɗauke ta cak har toilet ɗin ya kai ta, bai dire ta ko'ina ba sai cikin ruwan wanka. Shi ma ya shiga a ciki suka fara cuɗa juna. Sun kusa awa ɗaya a cikin toilet ɗin suna abu ɗaya kamar waɗanda za su canza ma kansu fata. Hafsa dai ba baka sai kunne. Don wallahi da za a duba jininta a lokacin lallai da sai an samu ya hau saboda tsabar yadda take a tsorace. Ga shi tana jin daɗin yanayinsu da Sahabi, sai dai wannan baƙar tusa tana rage mata jin daɗi. Kamar yadda ya kai ta toilet haka shi ne ya dawo da ita ɗakin, shi ne ya fara shafe ta da mai kamar wata bebi, kafin ita ma ya umarce ta da ta yi mashi yadda ya mata. Ba ta yi jayayya ba saboda ta san lokaci kaɗan ya rage mata ta yi abar. Sai da ta gama shafa mashi tukun ya ce, "Kin ga nan babu kayana, mu je ɗaki ki zaɓar mana kayan da zan saka da kanki." Ai kuwa Hafsa ta ce, "A'a, ka je dai ka ɗauko, ka ga lokacin da za ka dawo ni ma na shirya. Sai mu fita falo baki ɗaya kafin a kira la'asar." Murmushi ya ce, "To shi kenan baby na, bari in je in ɗauko, ki shirya fa kafin na dawo." To kawai ta ce a zuciyarta tana ta jin daɗin wannan dabara da ta faɗo mata a zuciya. Sahabi yana fita Hafsat ta danna wa ƙofar key, ta koma gaban miro ta ci gaba da tsara kwalliyarta, don ta yi alƙawarin komin bugawar da zai yi ba za ta buɗe ba sai dai ya gaji ya tafi. Aisha tun ɗazu suka shigo gidan. Ganin ba ta ji motsin Hafsa ɗin ba ya sa ta ɗauki wayarta domin ta kira ta ta fito falo. Hafsa na saka kaya ta ji ringing ɗin wayarta. Sunan Aisha ta gani a jiki. Lokacin da ta duba wayar ɗauka ta yi da murmushi a fuskarta. "Sis, ya kike?" cewar Hafsa. "Ke da Allah ni ina falo, ki fito mu gaisa, tafiya za mu yi." La kin ga ai yana ɗakin shi, shigo kawai bari in buɗe miki ƙofar. Aisha ta ce ma Iya Lantai, "Iya, ina zuwa, bari in fito." Ta ce, "Ba komi, a fito lafiya."
Ɗakin Hafsa ta nufa direct, inda ta shiga da sallama. Tana faɗin, lafiya kika saka ma ƙofa key kamar wacce ta yi sata? Ke dai bari wallahi, wasan ɓuya muke da Sahabi lokacin Amar ya kusa, shi ya sa da na samu ya fita kawai na garƙame ƙofar. Zama Aisha ta yi ta ce, amma dai kin san wannan wasan ɓuyan babu inda zai kai ki. Dole ne fa a samu maganin matsalar nan matuƙar kina so ki ji daɗin rayuwar aurenki. Yanzu ina amfanin kina guje wa miji saboda larurar ki? Aisha, wallahi na rasa ya zan yi ne. Duk wata hanya da zan bi domin in daina wannan tusar na bi, kina ga har daina cin wake na yi da sauran abubuwan da ke ɓata ciki amma shiru. Allah ya kyauta. Ni ba wannan ba, ina Iya Lantai da muka daɗe muna nema wacce kika saka aka kora a kan dafa indomi? La, na tuna ta, cewar Hafsa. To ai kuwa dai yau sai ga ta gidan Mama, ni kuwa na jawo ta na ce wallahi sai mun zo kin nemi gafararta. Amma ban faɗa mata nan za mu zo ba. Kin san da ba za ta zo ba, don wallahi kin mata wulaƙanci sosai. Ai kuwa wallahi na ji daɗin kawo ta da kika yi. Dama ita kaɗai ce ban nemi yafiyarta ba, bari na ƙarasa shiryawa sai mu nufi falon. Sahabi ne ya shigo jin maganganu ya ce, a'a, ƙawarmu ce ta zo gidan, sannu da zuwa. Yauwa ango, an wuni lafiya, ya gidan, ya amarci, ta ƙarasa tana dariyar shaƙiyanci. Shi ma dariya ya yi ya ce, tambayi ƙawarki amarci, ya yi maganar yana kashe ma Hafsa ido. Yayin da ta ɓalla mishi harara ta juya ta ci gaba da shirinta. Aisha ta ce ma Sahabi, da baƙuwa muke tana falon mu je ku. Ba ta ƙarasa ba sakamakon wata uwar tusa da Hafsa ta saki yayin da take ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarta. Ba Aisha ba hatta Sahabi yanke jiki ya yi ya faɗi a some. Aisha kuwa a nan inda take zaune ta ƙame ɗif ta ɗauke wuta. Cikin tashin hankali Hafsa ta juyo ta ɗora hannu a ka ta ce, na shiga uku na. Abin da na dinga gudar maka kenan shi yasa nake guduwa, ga shi nan yanzu ƙilan ma mutuwa ya yi. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Da gudu Hafsa ta fito falon, ko ta kan Iya Lantai ba ta bi ba ta wuce kicin da gudu. Firij ta buɗe ta ɗauki ruwa ta koma ɗakin da gudu hankalinta a matuƙar tashe. Ruwan ta kwara ma Sahabi amma bai farfaɗo ba. Ganin haka ya sa ta kwara ma Aisha. Ai kuwa ta sauke wata irin ajiyar zuciya. Buɗar bakinta ta ce, don Allah wace asibiti nake? Ku kai ni gida kafin na ƙarasa mutuwa. Hafsa ta ce, Aisha don Allah tashi ki taimake ni, Sahabi ya mutu baya numfashi. Jin haka ya sa Aisha a zabure ta miƙe tana, mun shiga uku. Mene ne yake faruwa haka? Ruwan hannun Hafsa ta karɓa ta dinga bulbula ma Sahabi. Sai da ya kusan minti 2 tukun ya farfaɗo yana sauke wani wahalallen numfashi. Kallon su ya fara yi yana faɗin, ta ya aka samu bam a gidan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya furta lokacin da ya shaƙi wani hamamin wari mai haɗe da wani maƙaƙi a maƙoshi. Bai san lokacin da ya fita waje da gudu ba ya yi falo. Zubewa ya yi yana mai da numfashi, don shi kwata-kwata bai lura da Iya Lantai da ke zaune a wajen ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.